Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 39 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Hasken rana ne ya haska cikin ɗakin da safe, wanda hakan ne ya sa ma dole mu suke baccin safen ya tashi. Ya ɗan daɗe bai sauka da kan gadon ba, yana kallon sama ɗakin, da alama abin da ya faru tsakanin shi da Sumayya yake tunawa. Fitowa ya daga ɗakin yana leƙa kicin ɗin, jin yadda gidan ya ɗauki kamshi. Bayan ta yake gani tana aiki, ko kula da shi ba ta ba, sai da ya karasa inda take. Ya leƙa abin da take da gefen wuyanta tukunna. Me kike dafa ne da safen nan? Abin da za mu saka a cikin mana, ko ba za ka ci ba za ka yi irin na da. Dariya ya tare da mantsanin gefen cikinta ya ce, ni na isa, a bayan matsiya ce kawai, amma ina son ci ai. Tare suka karasa abincin suka kawo dining din. Idan kin gama za mu je gida ki ɗauko kayanki, duk da na san ma ba kya buƙatar su yanzu. Sannan akwai abin da nake son faɗa miki, bari na je ɗaki na dawo. Wata waya karama ya ɗauko a ɗakin inda ya saka Sumayya abin da yake ciki bayan sun gama cin abincin. Zaro ido ta yi tana zubar da hawaye jin maganar da Maryam take yi wa Ahmad lokacin da za ta bar duniya. Shiru ta tana sauraron amanar da Maryam ɗin ta bata har ta gama. Allah sarki Maryam, wallahi ni na yafe miki abin da kika yi min. Ke ce ma nake farin ciki da na jikin yafe min. Dan kin kawo riko, ko da ba ke kika haife shi ba zan riƙe Maryam. Ko ba dan Ahmad ba ne, ballantana kuma dan Ahmad ne kuma dan ki ɗana ne. Zan ɗauke shi tamkar ɗana, wannan alƙawari na ne insha Allah. Ahmad ne ya fara rarrashin ta yana bata baki ganin yana ta saka abin a zuciyarta. Ahmad, mu fara bi ta gidan su Maryam mu ɗauko abi tukunna. Sumayya, tun yanzu za mu ɗauko shi? Yanzu ya kamata mu ɗauko shi, so nake na yi rainansa tun daga ƙanƙanta kamar yadda Maryam take so da ba shi tarbiyya ta. Ina so na fara daga yanzu, mu ɗauko shi, na shirya karɓar shi. Rungume ta Ahmad ya tare da zuba mata kalmomin da shi kansa baya ma tantance su. Dariya ta yi tare da riƙe shi tana faɗin, Allah ya bar mu tare. Shiryawa suka yi cikin kaya masu kyau gwanin ban sha'awa. Gidan su Maryam ɗin suka fara shiga, da yake yamma ce tana zaune tana bawa Abi ɗin abinci. Maraba ta musu tare da ba su wajen zama, na aka ɗanyi hira kafin Sumayya ta ce, Mama, dama mun zo tafiya ne da Abi, idan ba za ki damu ba. Jugum ta yi tare da cewa, Sumayya, anya ko bai yi kankanta ba? A ɗora miki wahala tun yanzu? Babu wahala mama, ni ce na ce zan ɗauke shi, ina son cika burin mahaifiyarsa ne. Na tashi a wajena, ina son na rene shi daga yanzu, dan ma bana nan ne, da tun yana jinjiri zan karɓe shi. A shirya shi mu tafi da shi kawai mama, Allah ya bani ikon riƙe shi da gaskiya. Amin ya Allah irna, Allah ya taya ki riko, sannan ya baki yaya na gari wanda ke ma za su kyautata miki. Allah ya hada ki da masu yi wa naki bayan ki. Bayan naki, na san inda yana wajen ki ba zai yi kukan rashin uwa ba. Gashi kuma a gidan ubansa yake. Godiya ta dinga yi wa Sumayya har sai da godiyar ta ishe ta, tace ta daina. Iyaka kawai aka saka mishi idan Sumayya ta ce sauran kayan a bawa wasu yaran. Zanin goyon shi ta karɓa ta goya shi suka fito daga gidan ita da Ahmad din. A shagunan kayan yara suka tsaya, ta ɗiba mishi abubuwan da ba su da shi. Da kan madararsa da kuma irin su pampers da kuma abun goyo. Kaya kam ta ga Ahmad ya siya a gida, amma duk da haka sai da ta ƙara ɗaukar mishi wasu. Na abin da take Ahmad yana ganin ta, dan ganin ta yake kamar ita ce uwar yaron. Da yake ita ma fara ce, haka yaron ma sai yake ganin su kamar ita ce ta haife shi. Gidan su Ahmad din za su wuce, amma sai ta kula da yadda yake kama kirjinsa. Karɓar tukin motar ta ta nufa asibiti wajen da ta sira da shi. Shi da yana zaune yana kallon ta inda take yi kamar mahaifiyar shi, sai abin ma ya bashi dariya. Duk duba shi da tasira din yake, sai tsokana Ahmad din yake, wai ya fito da maganin ciwo. Wai ya fito da maganin ciwon ta ta dawo, ita dai tana jin tana wasa da Abi. Har suka gama ya rubuta mishi magunguna suka fito daga ofis din. A sauka lafiya Mrs. Ahmad, karki damu, da sannu zai samu sauƙi, an samo bakin zaren ai. Dariya kawai ta tare da yi mishi sallama. Gidan su Ahmad din suka shiga, mamakin ganin su tare su iya suka yi, har da kuma a biya wajen su. Sumayya ce ta ba su labarin abin da ya faru, amma bata ce haɗa tak ba ne, sai ta ce baya jin daɗi ne kawai. Da murna da farin ciki iya ta dinga jan su da zance tare da musu fatan alkhairi.
Babu ma Sumayya kamar ta maida ta ciki saboda mutuncin da ta nuna, musamman na riƙe yaron da ta ce za ta yi. Masu suka bar gidan ba har wajen sallar lasar, dan a nan suka ci abincin ranar su. Lokacin da suka je gidan Sumayya har yamma ta yi sosai. Bayan sun gaisa da Sajiya Mama da Anta Hajara, tafiya yayi akan idan aka yi magarba zai dawo. Ina fita Anta Hajara ta dungure mata kai tare da cewa, "Yar daɗi miji, ki bari mu kai ki mana, shine hadda shine kika tafi da kanki ko? Amma har da cewa da ya sake ki, gashi nan limiya bin kin koma ba mu sani ba ai." Kai Anta Hajara ba shi da lafiya ne shi yasa. Ita dai Hajiya Mama sai wasa take da Abi, bata kula su ba, dan ita abun ma kunya ya bata. Ta wani ɓangaren kuma ta ji daɗi da Sumayya ta koma gidanta, ko ba komai hakan ake so dama. Abun ne ya shigo gidan lokacin da Anta Hajara take ta tsokanar Sumayya. "Haba antinsu, ke da zaki mata murna ta gane gaskiya, kuma ke ce mai sa ta a gaba kina mata tsiya. Ai abin da ta shine daidai, me za ta tsaya ta jira wani bidiyar ko? Sumayya, ɗebi kayanki, idan ya dawo ku koma, kin ji? Allah ya muku albarka, na ji zaki riƙe dan murgayiyar mako." Iya abba, dama kanta mutu ta ce na riƙe mata shi. Masha Allah, hakan yayi kyau, Allah ya taya ki riko. Ya zaunar da ku lafiya ke da shi, ya ba ku zira da ba. Amin ya Allah abba, na gode. Hakan kuwa aka yi, ana yin sallar magariba Ahmad ya dawo gidan. Anan ma ya ci abincin dare. Hira suke ta yi da Anta Hajara, Sumayya kuma tana sama tana ɗaukar abin da zai amfane ta. Tana gamawa kuwa ta yi wa Abba sallama suka tafi gidansu. Lokaci ya ja yayin da abubuwa ma suka canja. Sumayya ta cika alkawari wajen riƙon Abi, sannan kuma ta riƙe gidanta da mijinta hannu bibbiyu. Shi kan Ahmad din yanzu kwanciyar hankali ta zo masa sosai. Idan har ya koma wajen inda har ya koma wajen aikinsa, lokacin da Sumayya ta ji wasiyar da ya bayar na kuɗin sawa, ƙaramin dariya ta ba. Tun yana ƙyale ta har ya murtuke fuska, sai da ta ga ta kai shi bango kafin ta ƙyale shi da magana. Tana zaune ta zuba abinci a gabanta tana ci, shi kuma Abi sai yawo yake a falon, dan yanzu ya yi shekara 2 cif. Duk wanda bai san zancen Maryam ba ba zai ce ba ɗanta ba ne, don ko ina tare suke zuwa har wajen aiki. Dan ta ki yarda da ɗaukar mishi mai raino, a cewar ta wasu ɓata tarbiyyar yara suke. Kwanaki ne ma da ta ɗan ji babu daɗi ta kai shi wajen Hajiya Mama. Tana da nomar kuwa ta ɗauko ɗanta. Abinci take ci, ta cika filet har ya kusa karewa amma bata koshi ba. Kallon kwanon ta ita da kanta ta saka dariya. Wai Allah ya taimake ni, gidan abinci ne ba gidan yunwa ba. Yanda nake da cin tsiyan na musamman wannan, aida na shiga uku. Salama Ahmad ne yasa ta shiru da zancen, ganin bata zo ta tarye shi ba ya san abinci take ci. Hakuri yake yi kwanan nan, dan yanzu abincin ya fi shi muhimmanci a wajenta. Ai kuwa bai yi hasashe a banza ba, da kwanan ya ganta tana aiki. Kai, ina ga umman Abi asibiti za mu je. Wannan cin naki yayi yawa, anya kuwa iya cikin nan ne yake shiga? Shi ɗin ne, ka san babu abin da baya yi. Ni ina ga zan koma asibitin nan ma a sake min tsakanin. Dan kwanan nan ciwon marata ya ɗan yawa, tunda cikin yayi nauyi nake jin babu daɗi, da ƙyar nake yin wasu abubuwan, ga zuwa wajen aiki ma. Wannan aikin ki bar shi mana sai kin hayu, kin fi kowa sanin matsalar da kike tare da ita. Ya kamata ki bar wasu mafi da aikin. Naga ita ma tana da ƙoƙarin aikin. Yaushe ka ga ƙoƙarin ta? Dama kana kula da ita kenan ko? Ta faɗa tana sauya fuska. Kula da abin da take nufi yayi, take kuwa ya saka dariya tare da cewa, kai Sumi, kina fama da kanki, kishi bai barki ba. Kwantar da hankalinki. Aurenta ma fa 'yan watanni ne suka rage. Ko ina fama da kaina ai dole na yi kishi. Haka kawai muna zaman mata da mana hankali ko Abi? Ta faɗa tana ɗaga shi sama. Lalle kan bari na shiga ciki na ɗan huta. Wayar ta ce ta fara ringin, tana dubawa ta gashi Mufida ce. Hello Aunty Sumayya, dama neman security da muka baza muna nema an samu, mutane da yawa sun cika fom ɗin. Mun saka musu, gobe zaki gansu, zaki iya zuwa ko? Eh, zan yi ƙoƙari na duba na gani Mufida. Sanin da ƙoƙari, amma ki saka kamar ƙarfe 10 dan ba zan fito da wuri ba. Kashe wayar ce tana ajiyar zuciya, abin ya fara isar ta dan ba ƙaramin kasala take fama da shi ba. Washe gari kamar ƙarfe 8 ta tashi ta yi musu abinci, dan rana Asabar ce ba shi da aiki.
Ta so kwanciya tara, amma yunwa ba za ta bar ta ba. Haka ta gyara gidan, ita ma ta shirya, bata tafi da Abi ba dan tare za su fita da Ahmad ya kai shi gidan su Maryam. Mama tana neman shi. Karfe 10 kuwa daidai ta fakin da motar ta ƙofar ƙaramin kamfanin nata mai suna G&G Decoration Investment. Komai na design din wajen golden ne da baki, abun ba a cewa komai. Office ɗin da ta shiga, inda ta yi signing ɗin takardun da ba ta yi ba jiya da ta baza su. Bayan ta gama, ta buƙaci ganin sababbin security da za a ɗauka. Wasu kan ma sojoji ne masu ƙaramin aiki. Tambayoyi ta fara musu tana ɗaukan su, wasu kuma tana ba su haƙuri don yanayin yawan su dole sai dai wasu yi haƙuri. Wani ne wanda shi ma soja ne ya shigo domin a yi masa nasa interview din. Bata dago ta kalle shi ba, ta ciro information ɗinsa tare da tambayar sunan shi. Sunana Dauda Abdullahi. Dagowa ce tana kallon shi don sunan da muryar sun yi mata kama da wanda ta sani. Dauda, dama kai ne? La Sumaya, ke ce dama shugaban wajen? Lalle abin akwai abin mamaki. Ni ce wallahi, kwana da yawa, ya rayuwa? Kai ma na yi mamaki, yaushe ka zama soja? La tsohon zance ai, tun san da kika bar gidan ni ma na samu takardar ɗiban sababbin sojoji na cike. Allah ya taimake ni kuwa na samu na tafi, ban tashi dawowa ba sai wacan shekara. Har na yi aure ma matar ciki gare ta. Ban so dawowa ba, amma abin ya zama dole ne. Allah sarki rayuwa, gaskiya ne maka murna da ka ci gaba rayuwa Dauda. Allah ya sauke ta lafiya, insha Allah zan baka aiki wanda zaka samu abin da zaka riƙe kanka. Ina inna kuwa da Shema'u? Wai babban al'amari, dama baki manta da su ba da abin da suka yi miki. Mutum baya maka sharri kamar masa ai Dauda. Ya suke a gidan Shema'u kam, ta yi aure ko? An ce da goro ya iyali, ya ce zancen kike so. Inna idan kin ganta yanzu ba za ki gane ta ba. Saboda halin da suke ciki shi yasa dole na dawo garin. Shema'u ta yi aure, ta aure mai kuɗi, sai dai ƙarshe ta ƙare a na'ura. Nan ɗan ƙungiyar shan jini ne aka yi kulle ta a gidansa na tsawon wani lokaci. Daga baya yanke mata dukkan nonon ta yi tsafi da su. Ita kanta da ƙyar ta fito daga gidan. Tana nan kirjinta da nawa babu marafa, sai wahala da take sha. Dan jijiyoyin wajen har yanzu in ciwon ya tashi kamar za ta mutu take yi. Shi kuwa Muntari ya hau motar kwaɗayi, an sauke shi ma a tashar wulakanci. Wata hajiya ya aura mai kuɗi, suna ta yawon ƙasashe, ya ce ciwon kanjamau ne da ita da kuma ciwon sanyi. Yana nan a gida yana fama da ciwo. Kwanan nan ma ya rijista na karɓar magani. Dukkansu idan kika gansu yanzu ba za ki gane su ba, abin da suka yi ya koma kansu. Gidan da mijin Shema'u ya siya wa inna shi aka sayar aka yi kuɗin maganin Shema'u. Dan tsabar girgiza da zancen Dauda, Sumayya ba ta san lokacin da ta tashi tsaye ba. Sun daɗe suna magana, tana bashi baki da kuma cewa ya dage ya kula da su, ƴan uwansa ne. Sannan ta turo cek ta rubuta masa na taimako tare da cewa ya fara zuwa aiki goben. Ba ƙaramin godiya Dauda ya mata ba, dan kan ba zai manta da wannan taimakon ba a ƙarshen rayuwarsa. Watanni sun ja, cikin Sumayya ya tsufa sosai, da ƙyar take tura shi, duk wanda ya ganta sai ya sake ganin ta. Yanzu dole ta daina zuwa aiki. Hajiya mama ce ta turo mata mai mata dan aikace aikace, dan ai mata dan an mata wani a asibiti kan ta daina aiki mai yawa. Sannan haihuwa tana zuwa su yi gaggawa zuwa asibiti. Hakan kuwa kai naƙuda tana kama ta, suka tafi asibitin, Allah ya taimake ta. Ahmad yana gida. Dan tun akan Maryam yanzu yayi hankali, baya barin ta gida ta kaɗai, musamman da ita ma tana da matsala. Ɗakin lebo aka shiga da ita, tun suna saka ran za ta haihu da kanta, amma abu ya gagara. Har sai daga ƙarshe suka ba Ahmad takardar signing na yi mata aiki. Hannunsa yana rawa, ya kasa yin signing ɗin. Dan gani yake kamar ita ma zai rasa ta idan suka shiga da ita. Sai da aka ɗan ƙarfafa mishi gwiwa tukunna ya karɓa yi. Yana rubuta ko ya bi cikin ɗakin tiyata, a cewarsa ya fi son ya dinga ganin me suke. Kyale shi darta ya shi ma ya saka kaya aka shiga da shi. Akan idonsa aka fito da jaririya ta farko, ɗayar ma tana motsi a cikin ta kafin ita ma aka fito da ita. Lafiyayyu da su, sai kuka suke. Murna da farin cikin Ahmad sai murmushi yake. Nuna masa a cikin mahaifarta suka yi wanda ya baki da alamar ciwo. Za mu cire mahaifarta idan ba za ka damu ba, saboda barinta a cikin jikinta Zai iya ja mata kansa nan gaba, domin ƙwayoyin da aka bata da farko sun yi tasiri sosai. Shiru Ahmad ya kafin daga baya ce su cire kawai. Abin ne da ya riga da faru, wannan din ma Allah ya masa albarka. Na abin da ake Sumayya bata sani ba, sai dai yana da tabbacin ba za ta yi fushi da abin da ya sanin akan a cire matan ba. Lokacin da aka kai ta ɗakin hutu kuwa, bayan ta farfaɗo, ‘'ya'yan nata take kalla, domin duk mutane 'yan zuwa ganin yara sun tafi. Ahmad ne ya shigo ya same ta tana bawa da yarinyar nono. Abin da ya fara a ɗakin tiyata ya faɗa mata. Ba sai ka damu kanka ba da hukuncin da ka yanke mijina, tunda kana ganin hakan shine yafi alkhairi. Allah ya raya mana waɗannan, wasu ma ko ɗaya Allah bai ba su ba kuma sun rayu. Wani lokacin da yawa gwara kaɗan mai albarka. Kakka damu kanka. Ya ji daɗin furucin nata sosai kuma ya yi tsammanin dama hakan za ta ce. A ranar suna ne yara suka ci sunan Hajiya Mama da kuma yin Rama, wato Rahama da Zainab, inda ake kiransu Ummi da Mami. Taron da ya tara ɗimbin masoya, 'yan uwa da abokan arziki. Kowa sai shawar rayuwar su mai yake yadda ta shiga jaraba da dama, gashi ta tsallake, sai godiyar Allah. Hajiya Munawwara ma kaya na gani na faɗa ta turo, a cewar ta wani satin za ta zo. Su Yibba ma an zo suna da 'ya'ya biyu, tana goyon mai suna Hajiya Mama. Matan siya Nasir kuwa dole sun haƙura su ma, musamman da suka ga ta fita sha'anin su, suna ɗasawa da Anta Hafsa. Har matar Dauda ma ta zo suna. Daɗi kuwa Sumayya ta ji sosai don abinta daban ta ɗiba mata da suna, sai murna take yi. Bayan wata 2 da haihuwar Sumayya suka koma sabon gidansu da Ahmad ya gina tare da su Inna Ramma, inda ɓangaren ta daban, haka na su Inna Ramma da iya daban. Sumayya ba ƙaramin daɗi ta ji ba, babu ruwanta da zama ita kaɗai, sannan kuma za ta bar su Ummi a wajen su ta tafi aiki har sai ta dawo. Rayuwa ta yi kyau, sai dai a ce Allah ya ƙara rufa asiri duniya da lahira. To alhamdulillahi masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Kaitona na marubuciya Sadiya, wato Sakna. Da fatan Allah ya saka marubuciyar da alkhairi ya kuma ƙaro basira. Allah kuma ya raba mu da aikin kaito da kuma nadama. Ina miƙa ɗimbin gaisuwa ga masoyan wannan channel da fatan alkhairi a duk inda suke. Ni ce tawo kamar ko da yaushe Mama Halim nake cewa sai Allah ya sake sada mu.